Dole ne na miki mahaifiya ummina biyayya.
Kawu, dama wallahi tallahi al'amuran nan nata ne gaba ɗaya sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. Ba irin abin da ba ne mata idan ta buƙata. Amma gaba ɗaya abu ya zo gaba ɗaya duk abin da nake mata ba ta gani.
To, Sani, yar mahaifiyarka ce, ni kuma ‘yar uwata ce. Ni babu yadda zan yi. Ala kulli halin wallahi in dai gaskiya ce zan ci gaba da gaya mata. Ni babu abin da zan koyi mata. Duk abin da zai iya ni gaskiya na gaya mata. Amma kai abin ke baka shawara, ka ci gaba da haƙuri, ka ƙara haƙuri. Amma duk wani abu da ka sani ba abin da ban gaya mata ba, kuma ba zan bari ba.
To, dama ai duba ga cewar kai yayanta ne.
Haka ne.
To shi isa na ɗauko ƙafafuwa na zo na gaya maka domin ka same ta, ka yi mata magana.
Haka ne.
Saboda gaskiya al'amuran da suke faruwa a cikin gidan nan ne ni gaba ɗaya ba na jin daɗin su wallahi.
To ai ba kowa baya ji. Kowa baya ji. To amma dai ni akan faɗin gaskiya wallahi babu abin da hana ni ko da yaushe ne. Yanzu kai shawara nake baka a matsayinka na mahaifiyarka, kar ka kuskura, kar in sake ko da wai kar ya ce ka saba mata. Kuma ka daure halinka dai ka ci gaba da yi, ka yi mata biyayya daidai gwargwado, kar ka yadda ka saba ko yaya. Ni kuma zan ce saboda ni yanzu kaga mun yi baran baran, amma wannan bai hana ni kuma gurin ta ba. Amma dai kai ina baka shawara, ba san gawa faru ba, ka lallaba Allah ya ba ku lafiya, kar ka yadda in ji wani abu daban kai wannan da kake ba yawa. To shikenan, to Allah baka albarka.
Insha Allah. Na gode.
Ba komai, ba komai, ka ci gaba da haƙuri.
A huta lafiya.
Madalla. Yawa.
Abin da kika yi ban so ba, abin da kika yi ba daɗi a raina kin gaban so ba, a raina kin.
Na san da zuwa. Yanzu kake tafe? Yawwa. Oh, sannu. Sannu. In zauna bari in kama. An sa a ruwan ba sanyi na ji kana tari.
Eh,
Sannu da zuwa. Barka dai.
yawa.
Muna lafiya?
Alhamdulillah.
Gidan lafiya?
Lafiya
Duk mutan gidan lafiya? Ya suka ba da sulai.
Lafiya su kula kowa da kowa.
Masha Allah.
Ba ka kala ko.
A lafiya.
Abin da ya kawo ni, na zo da kan magana gidan nan. Shi yaro ke kika haife shi, amma fa ki san ba ke kika haife shi ba. Zamani kowa da nasa, in ji 'yan siyasa. Ke ki ci lokacin ki, zamani ki ya ƙare, ke kuma kin zo kina shiga hurumin yara. To ki tsaya a iya matsayin ki, ke kin ci zamanin ki. Ki ƙyale ya su ma su yi zamanin su. Su riƙo ma saka baki a cikin halin yara suna zaman zaman su ba naki ba ne.
Wai shin yaya? Wani abin aka je aka ce na yi? Wani abin aka ce na yi a gidan ɗan nawa?
Za ki fahimta yanzu. Shi zan faɗa can duniya fa. Yanzu fa mutum shi fa ki kiwo ba dabba ba yanzu, haka ake cewa. Duk abin da kike yanzu Ɗan adam ya samu kai. Idan kana yin mai kyau yana gani, ya san mai kyau kake. In kana batawa yana gani. Mutum ba zai yi abu a ce wai kawai shikenan shi kaɗai shi yake yi ba wanda ya sani ba. Idan ba a sani ba, babu mai so a ce ni ga shi ga magana.
Ka ga yaya. Kai matsalar ka kenan. Tun dama kai haka kake. Kai gaban ne kai baka juri zuga ba, da an zo an shirya ma ƙarya da gaskiya sai ka hau kai ka zauna. Ko kuma shi sanin ne ya tafi ya je ya same ka ya ce maka na yi masa an yi wani abu a gidan.
Ko da ke ba barke wasu in ban da ni din misali waye zai zo ya yi takakkiya zo ya miki? A sai naka. Kuma gaskiya fa ɗashi gare ta, amma kuma ta fi zuma zaki. Hakuri zaki, ki gyara halinki, ki ƙyale su, ki ƙyale su, su masu wahala lokacin su ne.
Ka ga yaya.
Na?
Ni fa ba zan lamunci wannan al'amuran ba fa. Ba fa zai yi wa a dinga min karan tsaye a cikin al'amura na ba.
To shi kenan.
Mu ne da muke yan uwa ko? Ta nake kana da gidanka kai ma da iyalinka.
Sai ma.
Kuma ni shikenan sai a dinga shiga cikin hurumin harkar iyalina. Kar iko a gidanka, ka ƙyale ni in iko a nawa gidan ni ma.
To shi kenan. Shi kenan.
A'a, sai ka dinga wani na ci zamani na
Shi kenan, ai kuma zance kuma ai ya zo ƙarshe, amma dai ni fa dole ga gaskiya fa wallahi ko za ki zage ni. In na bata ma ki zage ni, in dai gaskiya ne zage miki.
a'a, ba zagi ba, zan zage ka ba.
Gaskiya kuma ɗaya ce. Kuma in na gani ban ce da ke ba, ni ma a kan kaina ba kyauta ba. Ina da haƙƙi a kanki. Amma shi kenan, Allah ba ki.
Ne gaskiya babu dalilin da za a zo a dinga gaya min abubuwan da ban ji ba ban gani ba.
Ai ba abubuwa ana mutum ba ai ba za ga miki.
A'a.
Ai ba san abin nan ba ne. Kawai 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 ya gare. Ya kawai. A matsayin ko ba gaskiya ba. Haka ake. Na tafi sai an jima.
Sai an jima. Ka ji fa. Kai, wannan duniya da munafurci. Shikenan yin ya zo kai zuwa nake shiga cikin harkokin iyalinka. Kana da iyalinka, ina da iyali na, ka ƙyale nan harkata da iyali na mana. Akan me? Sauka lafiya a gayas. Na ce a gayas in bata gaida Aisha.
Ke dan Allah haka nace?
Wallahi.
Yar duniya kenan.
Ah, bari dai.
A a a a a a a a. Zainab, wace ɗaya biya ce a gidana? Na ce wace mara tarbiyya ce ta zo take mun shewa a cikin gida? Ko ba kya jina ne ina magana?
Iye. Umma ƙawata ce ta kawo min ziyara.
Ƙawarki. Amma a gidansu ba a ba ta tarbiyya ba. Ta zo take min shewa a cikin gida. Ke kalli ni nan, a ka'idar gidan nan idan aka zo gidan nan sai an biyo ta ɗaki na an gaishe ni sannan ake nufa inda za a je. Amma ban ba san kin zo ba, kawai sai shewa ki na jiyo saboda kun isa.
Zainab, kin ga bari in tafi, Allah ya kyauta.
Ya kyauta abin da ya fi haka. Na ce miki ya kyauta abin da ya fi haka, mara kunya fitsararriya.
Ke wai dan Allah wace irin tsohuwa ce, ana saurara miki saboda darajar ɗanki amma ba kya gani?
Ke dan Allah. Ki shiru dan Allah dan Annabi ki bari. Ki shiru.
Bata! Na ce miki ki batta. Daidai nake da ita. Kin ga kallon nan kar nake. Ba tsohuwa Allah sarki bace ni. Yawwa, in kuna takama ku ƴan zamani ne, ni ma ruwan zamanin nake sha. A fita a bar min gidan ɗana. A sauka lafiya.
Me? Ai dama yanayin yarinta yanayin tsufa, da gani a haka aka taso.
Ba shakka.
Ki ga dan Allah dan Allah mu je mu je. Dan Allah ta.
A haƙuri ma kike bata. Tantiriya fitsararriya. Daga ƙuruciya haka yanayin ƙuruciya ba ta ma san abin da za ta ce ba. Ya halin godiya halin bori na mu mun mori ƙuruciya dan ina kamar ki ma ni na haihu. Mun mori ƙuruciya tunda har na haifi ɗan kika zo kike lashe-lashe da tanɗa-tanɗa a gidansa. Saboda haka me za ki gaya mun? Mutanen banza, mutanen wofi, ke kuma na dawo gare ki. Wato za ki dinga ɗebo min fitsararru marasa kunya da za su dinga zuwa suna cin zarafi na a gidan ɗana ko? Zainab, kina son zama a gidan nan lafiya? To ki kiyaye da ƙa'idoji na da sharaɗuɗɗuka na a cikin gidan nan. Na fi ƙarfin wannan tsarin. Ƙaramar yarinya ta zo tana nema ta gaya mun ba daɗi. Banda ni ɗin ma ruwan zamani nake sha da zai ta tafi da bacin rai da baƙin ciki kenan. To ba ku isa ba, na gaya miki. A kiyaye da fita ido na a rufe tun da wuri. Mutanen banza, mutanen wofi. Mijin naki kuma zai dawo. Kya ga yadda za mu yi da shi.
Dan Allah ki haƙuri insha Allah ba zai ƙara faruwa.
Yarinyar ta sa ni a gaba tana gaggawa min maganganu kina ba ta haƙuri.
Ki je da za mu yi da mijin naki.
Abin da kika yi ba daɗi a raina kin gaban so ba, a raina kin gaban so ba. Dukkanin haƙƙi na ɗa da uwa a gare ki kwa kin gaban kau ba. Duka wannan kin gaban kau ba. Ba zan
Amma dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi ki haƙuri. Wallahi ba zan so in jawo abin da zai ɓata miki rai ko ya tada miki da hankali. Dan Allah ki haƙuri.
Haba Sani, yanzu irin sakamakon da za ka yi min kenan. A ce ka auro matar da za ta dinga cin mutunci na a cikin gidan nan. Yarinyar nan kawarta ta zo su shige ɗaki su dinga yi min shewa, su neman habaice habaice, su ambaci sunana, su kama sunana ne kawai yaran nan ba su yi ba. Maganganu iri-iri na wulakanci da ba za su iya maimaituwa a bakina ba, da girma na ba zan iya maimaita wannan maganganun ba. Na yi kuma magana suka fito, yarinyar nan ta tsaya a nan ƙofar ɗaki tana kallo na ina kallon ta, ta ci gaba da cashe min har da karin magana da wane ne ta tafi. Kuma wai Zainab ta bi ta take ba ta haƙuri, ni ga tsohuwar banza, ni na haihu na tashi a haka.
Haba umma, dan Allah, dan Annabi ki daina kukan nan. Wannan kukan naki zai iya jawo min musiba da tashin hankali. Na rasa yadda zan yi, dan Allah ki yi haƙuri. Zainab, ki ba ta haƙuri mana.
Umma, dan Allah dan Annabi Umma ki yi haƙuri. Insha Allah haka ba zai sake faruwa ba.
Ba zan ci gaba da lamata wannan al'amarin ba Sani, ina jin gidan nan wata ran sai ya fi ƙarfi na.
A'a, amma ba za a yi haka ba. Ya za ki fita? Ai ba inda za ki je, muna nan tare. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ki ƙara ba ta haƙuri Zainab.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri.
Kai kenan mu 10 haka na haifa, kai ne babba, duk sauran ƙannanka da suka biyo baya Allah bai bar su ba. Kuma yanzu kai gashi ba na samun farin ciki, ka auro mata da dai muna zaune lafiya lafiya, amma tun da ka auro yarinyar nan shikenan ni na shiga uku.
Ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi.
Biyayya dole ne na miki mahaifiya ummina. Biyayya dole ne na miki mahaifiya ba wai ba. Abin da kika yi ban so ba, abin da kika yi.
Kin gane ko? Ki haƙuri. Ita in Allah yadda sai labari. Kin gane? Ki haƙuri.
Da uwa a gare ki kwakin gaban kau ba. Duka wannan.
Wallahi yaya, idan baka gidan nan ko tari mai ƙarfi ne sai ki ce da ita nake.
Zainab, sai dai in ci gaba da baki haƙuri. Saboda in aka ce zama da iyaye a gida to sai dai haƙuri. Tunda dai umma mahaifiyata ce, kuma duk abubuwan da take yi na san su. Allah ya sa mahaifina baya raye, wanda shine zai iya kwaɓarta akan abubuwan da take yi, ko ba haka ba? Su kuma ragowar 'yan uwanta ba jin maganar su take yi ba.
To ni har tambayan kaina ma nake, me zan yi in burge ta?
Gaskiya ne. To ai baki ba ma. Ni kaina ɗan da ta haifa, ni ma na kasa gane abin da zan yi na burge ta. Amma lamarin yanda zan yi tunani ko kuma ina ganin zan tambaye ta idan ta dawo, inda dai ta je gidan Kawu Sallau, za ta je kuma wani gurin. To idan ta dawo zan same ta in gaya mata cewa ni ina ganin fa zan canja gida, zan kama ko haya ne, in ya so ita nan na ban mata ta ci gaba da zama. Kin ga dai idan muna nesa dukkan wayannan abubuwan ba za su dinga faruwa ba, za a dinga mararin ganin juna, ko ba haka ba ne ba? Kin ga in kin zo a marmarce za ku gaisa ki koma inda kika zo, ko ba haka ba ne ba? Ina ganin abin da za a yi kenan, amma ki ci gaba da haƙuri.
To babu damuwa, wannan tunanin ma yayi.
Tunda dai uwata ce, mahaifiyata ce, kin ga ko ya zama wajibi na yi mata biyayya, ko ba haka ba ne ba? Matuƙar dai bata saba wa Allah ba. Kuma kin ga dukkan rayuwar da muke zaune da ke a nan, na san kina yin haƙuri. Saboda haka ki ci gaba da yin haƙuri har Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari.
To shikenan yaya, amma kana ganin yin hakan ba zai kawo wani matsala ba?
Uwata ce, ke kuma matata ce. Saboda haka kin ga kowa matsayinsa daban, matsayinta ya kere naki, ko ba haka ba? Amma ke ma tun da kine mun biyayya sau da ƙafa, kin ga ke ma kina da naki matsayi da girma a wajena. Saboda haka dole ne na ci gaba da baki haƙuri. Ki haƙuri. Zan.
Ba wata matsala ko?
Hawa komai. To a da lafiya. Allah ya tsare.
Kuma dama akwai maganin da nake so zan gaya miki tun jiya, to kuma baki dawo da wuri ba, sai na ce bari in ƙyale ki huta, yau da safe sai in gaya miki.
Ina jin ka, ban fahimci me kake nufi ba.
Dama saboda yanayin zamantakewar mu haka a nan gidan, musamman irin zaman ki da Zainab, to shine sai nake ganin na samu wani gida a nan baya zan kama haya, albashi sai mu koma can, kin ga sai ki zaman ki, ki saka ta ki wala umma a gidan nan.
Dakata Sani. Yanzu nan Sani, abin da ka tsara kenan ka gudu ka banni? Ai wannan gudu za ka yi ka banni kenan, abin da kake nufi kenan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
A'a, ba haka nake nufi ba wallahi, ba haka nake nufi ba wallahi.
Haba Sani. Yanzu na cancanci ka yanke mun irin wannan mummunan hukunci? Wato wani lokacin aure hutu ne, wani lokacin kuma aure zama yake matsala. Wato kafin kai aure lafiya lau muke zaune da kai, amma yanzu wannan auren yana nema ya datse igiyar mu'amala ta tsakanina da kai a matsayinka na ɗana, a matsayina na mahaifiyarka. Shikenan abin da kuka tsara kenan, ka tattare kayanka da matarka ku tafi ku banni, ku guje wa musifafiya mafaɗaciya ko? To abin da kake nufi kenan mana.
Umma, wallahi tallahi Zainab bata san da wannan zancen ba. Wallahi bata sani ba.
To Zainab bata san da wannan zancen ba, amma na tabbata dangin Zainab su suka kira ka suka kitsa maka wannan sharrin da wannan makircin. Wai da ka tasa ne, wai da dangin Zainab da ni wa ya fi cancanta ka kyautatawa? Mutanen nan zikau haka suka ganka da haƙoranka a bakinka, amma shine za su kira ka su shirya ma mugun al'amari ka gudu ka bar mahaifiyarka?
A'a, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan annabi ki haƙuri. Wallahi tallahi da na san wannan magana za ta bata miki rai, wallahi da ban faɗe ta ba. Dan Allah na bar maganar nan.
Haba Sani, ya za a yi maganin nan ba za ta ɓata min rai ba? Muna zaune tun da kake ba mu taɓa rabuwa da kai ba sai a sanadin mace. Ka tsaya ka saurare ni da kyau. Sanda ne goyon ka, irin faman da ne da kai, irin faman da ne da kai, zawo, amai, haƙorin nan da ya tasan maka, irin faman da ne da kai ba ƙarami ba ne, amma kullum addu'a nake ina fatan Allah ya raya ka, Allah ya raya ka, Allah ya raya ka in ga girman ka. Yan sakamakon da zaka yi min kenan. Ka girma, irin hukuncin da zaka yanke min kenan Sani. Mu mun rayu da ku muna fatan Allah ya raya ku, kuna lallabawa Allah ya raba mu lafiya da mu da ku, wane ne yafi samun lada? Ku yanzu kullum buri kuke Allah ya raba mu lafiya mu mutu mu bar ku ku ci gaba da rayuwa. Mu kuma kullum addu'a muke Allah ya raya ku. Shine an rayin za a yanke mu mummunan hukunci ko?
Ki haƙuri dan Allah, dan annabi umma, ki haƙuri, ki yafe mu dan Allah.
To magana ta wuce, kan ƙara ji. Allah ya ma albarka.
Babu wani abu.
Ba komai. Wato
Ganin haƙƙi na ɗa da uwa a gare ki kwakin gaban kauba. Duka wannan kin gaban kauba, ba zan sakaci a gunki ba ne.
Zainab! Zainab!
Na Umma.
Garin yaya aka dafa abinci, uban waye ce aka min abinci ba nama?
Naman ƙarewa yayi, kuma na ce masa nama ya ƙare, ya ce ai haka.
Kin sanar da shi ya ce ai haka. Kina wani haka haka da kai. Ku me yasa ko tausayi ba ku da shi? Yaron nan yana iya daidai ƙoƙarin sa. Zafin rana bai huta ba, sanyi, damuna yana faman tafa, amma saboda tsabar rashin tausayi, naman miyan ma sai an kuɗin da ne an kunshe an aika gida. Shi mai da tun hula ba zuciya. Haba, ta irin jaraba ce wannan.
Umma, yaushe kika taɓa ganin na ɗauki wani abu daga gidan nan na kai gidanmu?
Iye, tuhuma ta ma kike yi. Ni zaki kalli tsaba ido na kike min wannan tambayoyin, sanda zaki kai gaya min zaki yi? Ni da na san kwashe ake aika da shi gida. Da tun mai da tun hula kullum yana zaune yana zama sa idanu akan hanya, ba komai yake yi ba. Ko baki ji abin da ce ba, mai da tun hula.
Gaskiya Umma, ni irin wannan maganganun da kike gaya min, gaskiya ni ya fara isa ta wallahi.
A a a a a a a a a a. Eh, wata ran wannan yarinyar duka za ta samu. Na ce lalle wata ran duka za ki sa a cikin gidan nan. Sun fara isa ki. To za ki ga irin matakin da zan ɗauka a kanki. Kuma ba za a ci abincin ba nama ba, ki ɗauka ki aika musu da sauran abincin. Ki ce na ki ci tun da kin aika musu da naman su haɗa su cinye.
Sani, ka ci gaba da haƙuri, kai ta haƙuri. Kowa da irin jarabar da Allah yake masa. Yanzu kai Allah ya ma jaraba babba ba ƙarama ba. Saboda haka ka ci gaba da haƙuri, ka ji ko?
Ba komai baba, sai dai a yi ta taya ni da addu'a domin ina cikin matsala mai girma. Saboda a cikin sharuɗan da ta kafa min ma, ta ce min in har na kuskura na bar gidan nan, to tsine min za ta yi.
Lokacin da ɗa yake cikin matsala tun ina yaransa, sannan uwa take kula da shi, take nuna masa so. Don haka ka kula.
To ai dama na riga ya na ba ta haƙuri ma. Na kuma ce mata insha Allah ba zan sake furta wannan magana ba. Allah ne dai Allah ya samu rayu mun girma da iyaye, ai dole sai dai haƙuri.
Wannan haka yake, haka yake, haka yake wannan.
Ai dole sai dai haƙuri.
Ba komai. Ci gaba da haƙuri, ka ji ko?
To, ikon Allah. Ba shakka. Wato
Ashe kina ciki.
‘yan abubuwan da aka ɗan sassata aka tafi da su. Eh, ina nufin ‘yar wajenka. Abubuwan da ta ɗan ɗaɗɗauka ta kukkulle ta tafi da su bai isa ba sai an biyo mu maula. Ya zo ya sa ka a gaba tun daga ciki nake ji kukkus kukkus kawai ya to huɗu ba me yake maka?
A'a, no, ba wata fa magana muke yi. Baba ne.
Baba. To ai na gani sarai baban ne, amma naka zirkinka tun da ya zama babanka. Ko ce maka aika ido na dishi dishi yake, ina gani kar na kalle shi na kuma ga shi din ne. Sai aka yi yaya.
Hajiya, wannan kalami bai cancanta ya fito daga bakinki ba. Har da yara a tsakaninmu. Ai bai dace ki faɗan wannan kalma ba.
Kaga malam, da a tsakaninmu ko coge. Yadda aka yi mana rufa-rufa, aka ba mu juya da ta zo gidan mai ta aje a cikin gidan. Aka ta ƙari zamanta sai 'yan sace-sace, sai 'yan tattara wannan tattara wannan da kutsuro tsomatsiya ta ƙara gaba. Ya zo ya sa ka a gaba yana gaya ma ƙarya da gaskiya.
A ci gaba da haƙuri.
To,
Kamar shawarar da na baka nace ka ci gaba da haƙuri da mahaifiyarka. Zan ci gaba da yi ma addu'a.
Gwani, gwani ɗan ka iya.
Ba komai, ni zan tafi.
To ko ban ka zai ka haɗa da shi da 'yar taka ka haɗa ka liƙe.
A'a, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri.
To, ya zo ya sa ka a gaba ca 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 yana ta sheƙa ma ƙarya da gaskiya.
Dan Allah dan Annabi dai ki haƙuri.
Mai auren na yar ta sai daɗa mana a cikin gidan ba mu ƙaru da komai ba sai 'yan sace-sace da tsuguni tashi.
Kuma dan Allah ki bar magana.
Ba zan bari ba. Kaga tsaya ka ji, idan kai sun san mace ka, sun tsaface ka, sun cinye zuciyarka tas, to ni kurwata fur ba yadda za su yi da ni, na fi ƙarfin su.
Ki haƙuri dai dan Allah dan Annabi. Ki
Kaga dama ni unguwa zan tafi.
Sai kin dawo lafiya.
Yawwa, Allah ya sa.
Biyayya zan yi ba wai ba, ba zan yi fushi da mahaifa ba, dan ban ga abin da na mora.
Haba Zainab. Ya za ki haka? Me yasa za ki gaya wa Umma maganganun da bata ji daɗin sa ba? Maganganu na rashin mutunci.
Yaya, ni fa ba wani abu na ce mata ba. Ce min ta yi na ebi nama na kai gidanmu. Shi ne na ce mata yaushe ta taɓa gani na ɗauki wani abu daga gidan nan na kai gidanmu.
In ce ko dai ka ji da kunnenka, in ce ko ka ji da yake yar marasa mutunci ce gashi ta ƙara maimaitawa a gabanka.
Umma, har kullum dai ba zan gajiya wajen baki haƙuri. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri ki yafe mana wannan kurakuran da muke miki, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
To a yau dai ƙarshen tuka tiki tik. Ma'ana ta faru ta ƙare, haƙuri a yau babu shi, ba zan haƙura ba. Yauwa, sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Umma, ba dan dai gajiya ba, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Dan girman Allah ki yi haƙuri.
Sani, Sani, ni na haife ka? Idan har ni na haife ka, ka yarda da wannan, to sai ka saki wannan yarinyar. A koma can gidan mai dattin hula.
Yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya.
Ka sake ni, ka bi umarnin mahaifiyarka.
Shine dai zama lafiya. Yawwa.
Zainab, na sake ki saki ɗaya.
A kat. Sai a gane fitsara ba ta da daɗi.
Da akwai haƙƙi na ɗaga uwa, da akwai haƙƙi na ɗanta kuma. Biyayya zan ga ummina, amma ki kula da haƙƙina mahaifiya, kin ji mamata. Dukkanin haƙƙin kina baki, ba zan yi fushi da raino ba.
Ka je ka ci gaba da haƙuri, ka bi mahaifiyarka. Ka ji ko? Lalle ka bi mahaifiyarka.
Yanzu shikenan Zainab ta banni kenan? Na rabu da Zainab kenan?
Na san kana son ta Sani, ita ma haka tana son ka. Amma abin da nake baka shawara, bin mahaifiyarka shine ifa a ala. Dan ka saki matarka, Allah ba zai hukunta ka ba. Amma in baka bi mahaifiyarka ba, wahala ne a gurinka. Allah zai hukunta ka.
Wallahi baba, ina matuƙar ƙaunar Zainab. Domin Zainab tana yi min duk abin da nake buƙata. Tana da ƙoƙarin yi min biyayya da mutunta ni da mutunta kowa nawa. Amma ban ji daɗin abin da Umma ta yi mata ba.
Bata baka ba, Sani. Amma ka yi haƙuri, ka je zan neme ka. Ka ji ko? Insha Allah a hankali zan neme ka.
Shikenan baba. Abin ka lafiya.
Kyau, ba ku Musa.
Biyayya dole ne na miki mahaifiya ummina. Biyayya dole ne na miki mahaifiya, ba wai ba. Abin da kika yi ban so ba, abin da kika yi ba daɗi a raina kin gaban so ba, a raina kin gaban so ba. Dukkanin haƙƙi na ɗa da uwa a gare ki kwakin gaban kau ba.
Ma.
A ganin kana ta ƙoƙarin kulle ƙofa, shi yasa na bari ka gama lafiya na Ba gajiya.
Na kwana. Na gaji. Tashi lafiya.
Lafiya lau. Na ji shiru shiru ne, na ce har yanzu ban ji motsin ka ba.
A ina ɗan kintsawa ne, sai yanzu na fito ne.
To.
Zan fita.
To shikenan. Dama ina son yin magana da kai. Ai ya kamata a samo wata yarinya a auro, don bai kamata mu ci gaba da zama haka ni da kai a cikin gidan nan ba mata ba. Mutane suna gefe guda suna ta mana gunaguni. Ka san ba ka da dalili da mutum sai ya ɗau idanu ya yarfa a cikin al'amarinka.
Ma, ina ganin dai da an ɗan bari an ɗan sarara zuwa wani lokaci, saboda yanayin abin kada ya zamana an kawo ta kuma ita ma an zo an samu matsala da ita.
Ka ga, dakata da Allah. Kawai ka fito fili ka gaya mun kaka auro masifaffiya ta kore ta. Abin da kake so ka faɗa kenan.
A'a, ba haka nake nufi ba ba. Ba haka nake nufi ba, Umma.
Kaga, an ƙi a tsahirta ba kuma za a tsahirta ba. Yauwa, aure sai an yoshi an kawo gidan nan, tunda kai baka da idanun da zaka gano mata, ni na gano maka. Kana ji na?
To Umma dai, to amma ko da ke dai, to ke kika ce kin san yadda take. Amma dai Allah ya sa dai ba za a samu matsala da ita ba.
Yauwa, mai hankali mai ilimin nan na zamani, saboda hakan Allah ya da za ku daidaita da ita. Da rufin asirinka mata.